Gwamnatin jihar Kano ta roƙi masu ba da tallafi su tallafa ƙoƙarin gwamnati wajen yaƙi da rashin abinci mai gina jiki. Babbar sakatariya a ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jiha, Hajiya Larota Ado Diso, ce ta yi wannan kiran a lokacin da ake tattaunawa kan shirin a nan babban birnin jiha. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da ƙarshen wannan labari.
Wakilin babbar sakatariyar, wadda kuma ita ce shugabar kwamitin samar da abinci mai gina jiki a jihar nan, Malam Sadiq Muktar Sadiq, ya ce gwamnatin jihar Kano ta ware maƙudan kuɗaɗe don yaƙi da cutar tamowa, don haka gwamnatin ta roƙi ƙungiyoyin ƙasashen duniya da su tafawa ƙoƙarin da ake yi a nan Kano na yaƙi da cutar tamowa.
Gwamnati akwai buƙatar ita ma ta ƙara wato zage dantse wajen ganin an kawo ƙarshen wannan acute malnutrition da ake ciki. Sannan kuma akwai su ma wato ƙungiyoyi da suke tallafawa ci gaba, su ma muna kiransu da su zo su ƙara tallafawa gwamnati domin a haɗa hannu da wato ƙarfe aje inda ya kamata aje, insha Allah.
A maƙalar da ta gabatar, Dr. Fa'iza Isa Sheshe ta yi tsokaci kan yanayin cutar tamowa a jihar Kano, wadda ta ce tana daga jerin cututtukan da ke kashe ƙananan yara.
Yawanci iyaye suna maganar talauci, cewa abin da kake da shi dai shi zaka ba wa yaro, ko zai ishe shi ko ba zai ishe shi ba, ko zai mishi amfani ko ba zai yi mishi amfani ba. To yawanci suna cewa rashi ne yake sakawa yaran suke zama haka, ba sa samun isasshen abinci.
Wanda ya kira taron, Comrade Abdulrazak Alkali, ya ce an shirya taron ne don tattaunawa kan yadda za a kawar da wannan cuta ta tamowa a jihar Kano.
To, abin da muka cimma a nan shine akwai, tunda akwai jami'an gwamnati da kuma 'yan kungiyoyi masu zaman kansu, an ba da shawarwari kan inda za a inganta wannan aiki, wato kamar ya kasance mutanen da suke da ƙwarewa ta ɓangaren nutrition, wato harkar ciyarwa, ya kasance su ake saka a mukamai wanda suke kula da wannan tsari, ba kowane ma'aikacin gwamnati ba wanda ba shi da wannan ilimin, domin ba zai ba mutum ƙwarin gwiwa ya abin da ya dace ba, kuma ba zai gane tasirin menene ciyarwa take a kan gina rayuwar yara in suna girma ba.
Sauran waɗanda suka yi jawabi a wurin taron sun haɗa da Malam Abdullahi Zakari da Malama Nafisa Murtala da Malama Bilkisu Ado Zango da kuma wakilin Majalisar Dokoki ta Jihar Kano. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.